Ina ganin sanar da kai sirri na shine babban sakayen da ya dace da maka.
Me yasa kike son ki sanar da ni sirrinki bayan kowane ɗan adam yana ƙoƙarin ya saka ya sirrinsa a zuciyarsa?
Dacewar ka ce ta sa dan sanar da kai sirri na. Ko da ban sanar da kai yanzu ba, na san nan gaba za ka sani.
Wani abu ne haka?
Sirrin zuciya na ne.
Ok, ina jinki.
Sanadiyar haɗuwa na ne da wannan shine dangantaka ta da Bash tun wancan lokacin har zuwa yanzu.
To amma me yasa tuntuni baki rabu da shi ba?
Ba yanda ban yi ba, amma hakan ya tattara.
Saboda me?
Saboda ba da wanda zai maye gurbinsa. Amma da zarar na yi gamo da wanda zai amsa ta yi na, shikenan sai in rabu da shi. Sadam? Lafiya? Me yake faruwa? Sadam, yanzu na tare da dakta na, muna tattaunawa ne. Kamar wani lokaci kenan? Na gani kuɗi ne a ciki.
Eh, abin da nake so da ke, ki tsaya, bana buƙatar duk wata tambaya akan wannan magana da zan gaya miki. Wannan kuɗi da na baki, na baki ne domin ki je ki kula da lafiyarki. So in ya so daga baya za mu tattauna mu ga abin da ya dace.
Dakata Sadam. Ba zan karɓi wannan kuɗi ba. Dan ban ga dalilin bani su ba.
Babu wani dalili bayan wannan.
To don me zaka dinga ƙoƙarin tusa kanka cikin matsala? Ka gani, zaman ka lafiya ya fi zaman wannan kuɗin amfani a wajena.
Ana, na san abin da ke jin tsoro. Kar ki damu, na san duk hanyoyin da zan bi wadda ba zan samu wata matsala ba. Kina ji, abin da nake so da ke yanzu, ki je ki samu dakta, ku zauna ku tattauna duk yanda za a yi. So idan kuma akwai buƙatar ganina, ka iya sanar da ni.
Ina maka fatan alkhairi iri-iri, kuma zan ci gaba da maka daga nan har zuwa ƙarshen rayuwata.
Ofisa, na shiga ofis ɗin ai sai na tarar baka nan. To da yake na ga motar ka na san ba fita kai ba.
Wallahi.
Ashe kana nan.
Na nan.
A Sadam.
Na'am.
Ka ga irin wani tunanin da kake yi? Ina ganin fa akwai matsala. Domin ya hana ka sukuni, ya kuma hana ka zama ofis ka yi abin da ya kamata. Kuma shi irin wani tunanin da ke gani fa ba wani abu da yake karawa idan ba ya dagula wa mutum al'amura ba.
Hai Khalil, ai ni ba wani tunani da zai dagula mun lissafi. Idan kuma kana ganin rabuwana da Raihan ne ya jawo haka, a rabuwana da Raihan ba zai sa ni ba ni da wani alamar yin nadama. So ni na san ban zalunce ta ba.
Kullum ita ma abin da ke faɗa kenan. So kaga tunaninku da kai da ita tunaninku iri ɗaya ne.
Ta yaya? Ya za ka ce tunanina da nata ɗaya ne? Ai ni namiji ne, ita kuma mace. Ai tunanina ya fi nata ai. Ko da a cikin jinsin mata nake, ni dai na san tunanina ya fi nata.
To ai kullum kai kana faɗar kai mai gaskiya ne kuma baka zalunce ta ba. Ita ma kuma abin da take faɗa kenan. Shin wai Sadam, wai da kai da ita wane ne mai gaskiya ne?
Alƙalin da ya fi kowa iya hukunci, wanda yake ganin abin da yake cikin zuciya tun kafin ta furta, shi ne zai bambance tsakanina da ita waye yake da gaskiya ranar da za mu tashi a gabansa.
Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Amma da Allah ina neman alfarma. Da Allah ka kashe wannan sigarin mu koma ofis.
Ga kuɗin nan. Duk abin da za a yi, a yi shi bisa gaskiya da amana.
Haba madan, kar ki damu.
Ba za ta taɓa yiwuwa ba ma. Wannan ai zancen banza ne. Ya ma za ki zo min da irin wannan maganar? Kar ki ɗauke ni gara. Ni ba gara ba ne. Na san abin da nake yi. Za ki zo ki dinga gaya min wannan maganar? Idan kika gaya min abin da ya dace ki gaya min, ki nemi mu zauna lafiya da ke. Kin ji ko? Saboda haka ki sake tunani. Gwanda ma kin sauya tunani akan wannan magana, domin wannan magana ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Bash, ko ka yadda ko kada ka yadda, ba da niyan cutar ka ko cin amanarka.
Kinga, ya kamata ki san cewa zuciyata ta daɗe da toshe kunnuwanta daga jin irin waɗannan kalmomin yaudarar naku na mata. A baya an sha ni, yanzu na warke. Ba za a ƙara min irin wannan ba.
Yadda da ka bani a baya, shi nake so ka sake bani yanzu ka ga iya gudun ruwana.
Wani gudun ruwa? Gudun ruwa naki ai na ta'adi ne. Kuma na lura cewa idan ban dakatar da shi ba, shanye ni zai yi.
Bawan Allah, bawan Allah, lafiya ka zo da tsakar dare kake buga musu ƙofa, bawan? Kaga katon banza, ka buga musu ƙofa da daddare? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Na yi cikin gidan nan gaba ɗaya, ban ga alama wani exhibit ba. Kuma ainihin gawawakin gaba ɗaya na duba, cikin kisan da aka yi ba wani alamar sara ko harbi. Abin da yake nuna intelligently su mutane da suke kisan sun yi amfani da wasu tsauraran hikimominsu. Yana da wuya a fahimci abin cikin gaggawa.
Ba matsala. Za mu duba. Ina ka shiga ne?
Me faru?
Tun sanyin safiya aka buga min waya aka sanar da ni wannan matsalar da ta faru. Kuma ana gaya mini babu wanda na buga waya in ba kai ba, tana ta ringi baka ɗau waya ba. Sannan na je gidanka kuma na tarar a kulle.
No, na je unguwa ne da sassafe wallahi, kuma na bar wayan a gida.
So oga ya buga min waya. Ka gane ko?
Ina jin ka.
Ya gaya min cewar akwai yarinyar da za ta zo ta yi handling case ɗin nan.
To.
Mace ce. Kuma ba kowa bace ba illa tsohuwar matarka Raihan.
What?
Tsohuwar matarka Raihan. Shikenan ma, ga ta nan. You are highly welcome.
Raihan, me kake ofis ina yanzu?
Sorry. Na zo ne mu dan tattauna wani magana tsakanina da kai.
Ina jin ki.
Why not mu zauna? Ban zo wajen nan don cin zarafi ko tarzaci a gare ka ba. Na zo ne kawai akan aiki.
Faɗi, ina sauraron ki.
Na zo ne ka ƙara min haske dangane da abin da ka sani akan wannan kes ɗin.
Ni ba Allah musur ba ne, ballantana in ce na san wani abu.
Na sani, amma
Look, an turo ki ne ki bincike ni koko kina son ki san me yake faruwa ne?
Babu ko ɗaya. Kasancewanka kawai wanda ya goge a cikin aikin shi yasa nake son haka daga gare ka.
Tun da aka turo ki, an yarda da gogewarki. Kuma ki sani wannan aiki ne wanda ba a yin sadaka. Sai an nuna miki yadda za ki idan irin haka ta faru.
Gaskiya ne, na goge sosai. Amma idan magana ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri. Sorry. Ina so na san dangantaka tsakaninki da su.
Haba yarinya. So nawa zan gaya miki wannan magana? Na gaya miki maƙotana ne. Ki dube ni da kyau. Zan miki ƙarya ne?
Ba za ki min ƙarya ba. To me kika sani a game da su?
Kamar dai inda na gaya miki maƙotana ne kuma haya suke, ba gidansu ba ne. Sannan ita kuma mai gidanta suna yawan samun matsala ita da shi, domin wata rana har dukanta ike.
Baba. To amma ko kin san dalilin da ya sa hakan take faruwa? Ma'ana dukan nata da yake yi?
Ito duk lokacin dai da mijinta ya fita, wani gardi yana shigowa gidan. Ko saboda haka ne yake dukanta ban sani ba. Domin a daren da al'amarin ya faru, na ji wannan gardin yana ƙwanƙwasa ƙofa da daddare. Na lallaɓa na bi bayansa na ce, bawan Allah, ya kake buga musu gida da daddare? Bai mun magana ba. Sai ni kuma na koma.
To, amma kin san shi shi gardin?
To ina zan san shi?
To amma duk lokacin da kika ga shi wannan gardin da yake ƙwanƙwasa ƙofan nan, za ki iya gane shi?
Ai jikin ne ya tsufa, amma idona ras ike. Shi kenan ma ka kawo kanka ga mai ƙwanƙwasa ƙofa.